Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallo na da saurare na, assalamu alaikum. Akwai ɗan takaitacciyar tsokaci da nake so in yi game da wasu ɗan abubuwa da suke wakana a media game da ɗaya daga cikin manyan malamanmu a Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah da kuma kadiyar shafin Sarki Zaki. Idan ba a manta ba, kwana biyu na ɗan yi magana game da kadiyar shafin Sarki Zaki, wanda na yi wasu tsokace-tsokace da jawabai-jawabai bisa abin da ya bayyana min da kuma abin da kuma na sani tun tale-tale da kuma abin da na fahimta. Wannan ra'ayi na game da wannan shafi ko kuma game da wannan mutumi, ba zan ce shafin kai tsaye ba ko kuma sai dai in ce game da shi mutumin kai tsaye. Wannan ra'ayi nawa har yanzu yana nan kuma ina nan akan bakansa. Sai dai kadiyar Sheikh Asadus Sunnah da wasu jawabai da ya kwanan nan, ya faɗi ra'ayinsa ya kuma faɗi fahimtarsa, wanda nake ganin wasu suke so su yi amfani da wannan dama da suke yi tsokaci da ya suke so su ci mutuncin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Daga bai kamata a ce na yi shiru gaba ɗaya ba, tunda ina da mulahazozi, kuma alhamdulillah bakina ba haila yake ba, ina da abin cewa, kuma kowa ya sani duk sanda nake aka wani abin da nake da ta cewa aka yi, bana jin tsoron kowa ko haiba kowa in fito magana. Sheikh Asadus Sunnah yana da ra'ayinsa, kowa na da nashi ra'ayin. Ban ga dalilin da zai sa wani ya zo ya ce dole sai ka tilasta mutum ya bar ra'ayinsa ya kama ra'ayi kaza ba. Ina bibiye da jawaban malam kuma na jijji dalilansa, alhamdulillah. Ni ba na ganin dalili ne wai dan shi Asadus Sunnah ya ce zai shiga ci gaba da zuwa shafin Sarki Zaki ya zama dalili na cin mutuncinsa ko aibanta shi. Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ɗaya ne daga cikin malamai masu ɗumbin alkhairai a tafiyar sunna baki ɗaya, wanda na san duk wanda suke takama, matasa da suke takama da wai su masu karatu ne ko kuma su masu da'awar sunna ne, ni na sani rabin rabinsa ba su yi ba, don na san Sheikh Asadus Sunnah tsawon shekaru masu yawa tun kafin, tun ina ɗalibi na san Asadus Sunnah, kuma alhamdulillah ya san ni tun ina ɗalibi, tun kafin ma in zo in ce zan fara wa'azi bari in hau media. Duk da na jima a media ina rubuce-rubuce, amma ko shakka babu na tasirantu da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah tun ina ɗalibi. Kuma a cikin matasan malamai a wancan lokaci ban ga malamin da nake sha'awan saurare da kuma ke sha'awan koyi da sanar da'awarsa ba kamar sa. Kuma alhamdulillah na tasirantu gaya. Kuma mu ba za mu yi butulci wa Asadus Sunnah ba, duk abubuwan da zai zo da su na kurakurai ko na abu makamancin wannan ba dalili ba ne da za mu rushe alkhairansa. Muƙaddara wannan tafiya da ya ce zai zuwa shafin Sarki Zaki gabatar da karatu, muƙaddara kuskure ne. Shin wannan kuskuren ya bayi zuwa ga rusa alkhairansa baki ɗaya? Ko ko dama malami an riga an nasabta shi a matsayin malami, babu zilliya ko na abu makamancin wannan. Muƙaddara kuskure ne. To shi ya faɗi dalilansa na zuwa, ga dalilai ga dalilai. Wannan dalilin ko ya zama karɓaɓɓe a wajenka ko ya zama ba karɓaɓɓe ba dai, amma dai shi dai ga dalilinsa. Amma wannan abin bai sa ya zama na mu daina kallon alkhairansa, saboda mu mun san tun kafin mu taso mu fara harkar da'awa malam ya riga mu. Yana da sabaka, yana da sabaka, yana da alkhairai, kuma ya cimma alkhairai da yawa, tunda wasu da dama sun fahimci karatu addini ta hannunsa, sun fahimci sunna ta hannunsa ta dalilin karantarwansa, kuma ya tare wa addini kofofi da yawa. Ya tare wa addini kofofi da me yasa ko a babi na abin da ya shafi aqida, je ka karanta littafin na Alwajiz fi Aqidati Salafi Salih, cewa suka yi iza ghalabat mahasinur rajul lam tuzkar masawi'u, wa iza ghalabat masawi lam tuzkar mahasinuhu. Yace idan an samu kuskuren mutum ko daidai na mutum da kuma kyautatawansa sirrin jaye kuskurensa, to bai dace mu wato ainihin riƙa ambatan kurakuran nasa ba, ko kuma mu riƙa ƙoƙarin aibanta shi da kuskuren da mun san alkhairan sun fi kuskuren yawa, wanda duk ɗan adam yana da wannan. Haka nan idan kurakuran mutum suka fi alkhairansa yawa, to wannan babin to ana kawar da kai akan alkhairansa saboda sharrinsa da zai yada cikin mutane. Amma ni da ku da masu zuwa su yi ta habaici da zage-zage da kuma cin mutunci, muna sane da su. Ni ma an mun, amma su sani ba wai gagaran mu suka yi ba ta kowane irin babi. Alhamdulillahi, mu ba mu ce mu malamai ba ne, amma mun fi ƙarfin kuma a kira mu jahilai. Amma wanda yake da'awan shi malami ne kuma yana so ya bayyana a duniya a matsayinsa, mutane su fahimci cewa shi malami ne, su kira shi da malam, to dama saboda wannan yake yi, ya je ta yi. Mu da'awar mu ba muna da'awar ba ne sai an yadda mu malamai ne, muna da'awar ya za a yi mutane su fahimci addini. Kuma duk masu irin wayannan abubuwan, mu mun san malam ya musu rana, Asadus Sunna ya musu rana, kuma mun san ya musu alkhairi. Amma ba mu da lokacin da za mu fito muna wai fallasa asirin mutane. Amma in sun matsa a kai wannan matakin za mu yi. Idan sun matsa sai mun kai wannan matakin za mu kai. Suna so su fake da wannan kadiyyar ne domin suwa su kwaye masa baya. Mu kuma ba wannan muke kallo ba, alkhairansa muke kallo. Na gaya muku farko dai ga ra'ayina game da shafin Sarki Zaki, ina na akan ta, kuma ina na akan ra'ayi game da shi din. To amma wannan ra'ayin da Bala ya ɗauka, ban ga dalilin da shi kuma za a kyare shi ba. Ban ga dalilin da za a kyare shi. Shi ma ijtihadin sa yake yi. Ijtihadin sa yake yi. Saboda haka a wannan babi nake gani akwai mutanen da zaka same su maha'inta ne, maciya amana ne ta fuskan mu'amala. Kamar yadda wani mai baiti yake cewa: kam sahibin khana qauman zaqa zadahum min ba'di ishratihim adha lahum khasma, ka hayyatin sharibat min qidrihim labana min ba'di ma shabi'at majjat bihi samma. Yace mutane nawa ne aka waye gari suka yi mu'amala da wasu, suka dawo suka waye gari bayan sun ci gajiyarsu suka zama abokan adawarsu. Wanda ya sha an sha mana mu a rayuwa, muna ganin kuma ana ma wasu. Kamar macijiya ce wacce za ta yi ta sha nono a cikin kukunyan wasu ko ƙwaryan wasu, ta mayar da nonon ya koma gubar da za ta sare ka ta kashe ka. Ita ce halayya wasu mutane a yau. Haka ba su fito sarahatan ba sun ai a kira sunansa, amma ku gaya musu, duk ran da suka waye gari suka kira sunan Asadus Sunna za su zage shi, za su ci mutuncinsa, to ku rubuta ku aje, daga ranar wallahi billahi azim insha Allah ba mun ce mu ne masu yi ba. Mu mun san ba akan gaskiya suke game da cin mutuncin mutane ko idan sun saba, mun saba musu, ƙarshen su ya zo da izinin Allah. To saboda haka Sheikh Asadus Sunna hafizahullahu ta'ala, muna ganin alkhairansa. Ba wai mun ce dan adam ba, mun ce wai baya kuskura kurai ba, yana da nashi kurakuran kamar yadda ni ma nake da shi, kamar yadda kai ma kake da shi. Haka duk wanda aka bankaɗo nashi za ga cewa eh, za ga akwai damuwa. To amma mun fahimci dama can akwai jin haushin Sheikh Asadus Sunna da kuma kyashi da hasada, wanda mun ga tun daga gadiyar da ya faru ɗin nan da ya gabata, mun ga wasu yadda suke ta ƙoƙari, wasu sun fito suna ta cin mutunci. Amma dai wannan kadiyar da ta zo nake ganin cewa ya dace in ce wani abu a kai. Abin da ya shafi Sheikh Asadus Sunna game da zuwa shafin Sarki Zaki, wannan ra'ayinsa ne. In ka ga dama ka bi, in ka ga dama, dama shi ma abin da ya faɗa kenan. Ya faɗa ce ra'ayinsa ne, in ka ga dama ka bi, in ka ga dama ka aje. Da haka ne abin da na fahimta, shi yasa tun da kadiyya ta faru da magana da ban ma kira shi ba, saboda me? Wannan na ga fahimtar sa ce, kuma na ga duk abin da zan faɗa na ga wasu sun kira sun faɗa masa, kuma yana da wasu ra'ayi game da wannan, kuma wallahu alam hikimar sanin haka shi Daga shi sai ubangijinsa, sai kuma bai dan wanda ya bayyana ma jama'a ko ya zama dalili a wajen ko kuma ya zama ba dalili ba. Dama ba a shirya mu kan cewa, ba a shiryar da mu kan cewa dole sai mun yarda da ra'ayin juna 100% ba. Ana saba wa juna, amma saba wa juna kuma kar ya zo kuma ya zama dalilin na cin mutunci. Mu mun sani kuma ya fi su alkhairai, wallahu alam, ya fi su alkhairai bisa abin da ya bayyana mana. Nahnu nahkum bizawahir wallahu yatawalla sara'ir. Abin da ya bayyana da shi za mu hukunci, amma abin da ya buya Allah shi yake hukunci da shi. Saboda haka wannan babi nake ganin masu ƙoƙarin su yi amfani da wannan dama su ci mutuncin Sheikh Asadus Sunnah, to gaskiya ba su kyauta ba, kuma su sani cewa sun ɗauko aikin da ba za su iya karewa ba. Sun mu ba za mu fito mu musu terere ba, wanda ba wai tsoron su muke ji ba, muna da abubuwan faɗe da yawa akan su kamar yadda na faɗa a baya. To amma ba ma so tun da rigar sunna da suka shiga suke kuma ƙoƙarin cewa nuna cewa su suka fi kowa da awar sunna mai kyau, duk wanda ba su ba wakilin ɗan bid'a ne ko bai iya ba ko ba malami ba ne. To muna da abubuwan faɗe wanda idan muka fito muka ce za mu musu yadda suke mana, to mu muna in za su faɗi ɗaya akan muna da 1000 ko 100, muna da ɗaruruwan abin da za mu faɗa a kansu wanda kuma zai danne abin da za su faɗa a kanmu. In ka ga mun ƙyale ka, mun ƙyale ka ne saboda maslahar tafiyar sunna, kamar yadda annabi ya ƙyale munafikai a cikinsa saboda maslahar musulunci. Da kar a ce annabi yana kashe sahabbansa, shi yasa bai ɗauki mataki akan munafikai ba. Wannan ita ce abin da nake so dan ja hankali akai. Saboda haka Allah muke roƙo ya ganar da mu gaskiya, ya ba mu daman wato ainihin tsayuwa akan ta. Wannan shine, wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.